La ilaha illa huwa, zan maka abin da har ka mutu a rayuwarka ba za ka manta da ni ba.
Shine ma ya nace, ya nace, ya nace.
San ki gare ni jinin jikina ne. Rabuwata da ke kaddara ce.
To in an kawo maka wannan zaka yi ta saboda Allah, me zaka iya bata?
Ba na son ka. Ban ji zan iya son ka ba daidai da minti ɗaya a cikin zuciyata.
Idan ka ci da yawa to sassauta ta zuciyanka, idan ku yunwa kake ji bari mu kosar da kai da wani nazartaccen shiri sunansa Kaddara ko Sanadi, kashi na ɗaya da na biyu.
Ya zandare na yau duniya so bai yi min rana ba, ƙofa ta so ta kulle min ban san mabuɗi ba.
Ya zama da raina yau duniya so bai yi min rana ba, ƙofa ta so ta kulle min ban san mabuɗi ba.
Kin auri kuka, don haka kin yi dace da miji mai kyau. Saboda haka sai ki ci gaba da kukan har lokacin da kukan naki zai koma na jini.
Na ga miki ba na son irin wannan ba.
Kai musu dariya su. Su nemi wanda za su ba su ba.
Na ce maka ba na so, na ce ba na so.
Da harbin kunama akan tsoraci na cinnaka. Bai ji ba, bai gani ba, bai sani ba. Laifin kisan kai isa daukarwa da kansa dan ganin ya bar rayuwarta ta ci gaba ta haskaka a doron ƙasa. Shin ya haka ne dan ta so shi ko kwa yaya? Idan kwata wannan sigar ya biyo, to yaya soyayya ya mace take a wajen ɗa namiji, musamman ma mace mai son abin duniya? Idan kun ga da samu amsar, amsar ita ce neman shi ka kalle shi domin tantance lafiyayyen kwai da bara gurbi, duka a cikin shirin Kaddara ko Sanadi, kashi na ɗaya da na biyu.
Ya zanda raina, ya zanda raina, banda komai kuma ni kan banda kowa, kai kaɗai na riƙe a raina, ƙaunar ka nake yabawa.
M Sound Studio Abuja. Idan ba ku manta ba, shine bijimin kamfani da Iba Sama i nemo muku shirin fim ɗin Zama da Miji wanda i koyi da al'ada irin ta Bahaushe. To yanzu ya sake bijima ya nemo muku shirin fim ɗin Kaddara ko Sanadi, kashi na ɗaya da na biyu.
Shine zaki min ƙara ki tsaga min gida kina iyo ko?
Mijin nata mashayin taba sigari ne, mashayin giya, sannan kuma bai ɗauki addinin Allah a bakin komai ba. Kai ji wani tik da ya zo duniya tik zai koma tik.
Tattara kawai ki tafi gidanku kawai, na sake ki. Na sake ki saki uku.
Mashirin shirin shine Al'amin Awwal, ba da umarni na musamman daga darakta Nura Sharu. Neman shi yana da sauƙi a duk inda kake, sunansa Kaddara ko Sanadi, kashi na ɗaya da na biyu.
BT Kwan Abuja sun zo da shirin kallo sabo. Ni matar aure ce.
Ƙwayoyin haihuwanka ba su da, ma'ana ba za ka iya producing ɗin ɗa ba.
Tare abinsu suka taso tun yarinta. A cikin yarintar tashin nasu sun sarƙafe da nufin raya zumunci. Haka sun kan yi har sun tasa ƙwarai. Tasawar tasu ta yi ƙarfin kallo mai ma'anar soyayya sun nisa an yau kamar da gwaji ciki. Yaya labarin ci gaba da karatun mace bayan ta yi aure abinta? A nan shirin mai suna Ni Matar Aure Ce.
Ka yarda da ni mijina, ni matar aure ce, ka bar ni zan rasa mai share mun kuka.
Kin cuce ni, kin sani yau ina zubar da hawaye. Jeki jeki ban biɗar ki, Allah za ya saka.
Sanda mijinta ya yarje mata cewar ta ci gaba da karatunta, Sannan hawa-hawan bakin ciki ya dinga danne shi har yake makara. Aure sunansa aure, yaya kuma mace za ta koma baya? A can makarantar ta kasance budurwar can, sannan matar auren cikin gida, yaya kenan? Ku kalli shirin mana. Shiryawa Awwal E Gadon Kaya, ba da umarni Ismail Khalil Ja'en.
Afuwarka nake nema tun da na yi ma laifin. Inuwa ta yi kuna rana kuma ta yi mini zafi. Ni ce na yi laifin na amsa ba na haufi. So nake yi ka amince mini ban so na warga.
Tarko ya yi wani mummunan kamu, ya naɗe shi yana ta lugude, sanda da sani fari yake ta shigewa ɗakin auren nata. Ita ce take janyo shi daga makarantar don su aikata. Ni Matar Aure Ce. Aure Ce.
Kar da ki mance sharrukan mai shi zai koma. Na baki amana na sake a hannun dama. Komai kika nema zan baki ina yin yamma. Daga ƙarshe kin cuce ni kin sana a sarƙa.
Bincike ya tabbatar mana tana da juna biyu.
For the last time.
Amma kuwa ka san Maryam cewa matar aure ce?
Shiri ne wanda za ya sanya mazajen aure yin talala kan burin iyalansu. Mataye suke janye burinsu da cewar lalle sai sun cika shi. Kar ku sake a baku labarinsa. Labarin shirin Ni Matar Aure Ce.
To ba addinin da ya yarda ka taɓa mace ba tare da an ɗaura muku aure, Yahudiya ko Nasariya, bare Islama.
Daurin auren dan gulla da yarinya yarsa mulmulan yarinya mai aya. To yau daurin aurensa ake.
Soyayya daɗi alabar mana soyayya. To bismillah Allah jalla bani basira, waƙa ce zan tsara ka taimake ni tabara. Zan waƙar soyayya bai cika su kwarara, kan ango da amarya ku yi rukun soyayya. Arba albishirinka a yanzu ka ɗaga cuta, mu muna maka barka Bilkisu ce matarka. Allah shi ne ya baka amarya ta zama taka. Soyayya daɗi ta fi zama daɗi.
Allah ka ba mu zaman lafiya ni da matata. Allah duk wata fitina da za ta bujuro a zaman nan namu da sharrin ƙawayenta, Allah ka kiyaye mu. Allah ka kare mu. Allah Ubangiji, Allah, Allah, Allah ka kawo mana ƙazantar ɗaki. Allah ka kawo mana zuri'a ta gari. Allah ka kawo mana zuri'a ta gari.
Kai gaba ne, ka san ni ban san wannan wuri ba, tun ɗazu ina ta yin magana da kai cewa mu yi sauri mu kai wannan wuri mu je mu dawo.
Abba baiwar Allah, ya kina tafi da yaro kuma kina masa cari. Haka ake yi?
Ina ruwanka? Yaro na ne fa.
Ni ne ina ruwana? Ni ne ina ruwana? Ni ne ina ruwana? Na ce ni ne ina ruwana? Sa ɗanki a gaba ku tafi, ku daina wannan faɗa. Yaro, kai ku je ku tafi. Kaɗan ne miki, wallahi kaɗan ne miki.
Za ka yi bayani ya.
Ɗan almajiri, ɗan almajiri.
Ina jin ka. Wallahi ya sami yaron nan yana ta mari hagu da dama kawai haka nan. Abin da ya bata mu rai wa Ibrowa.
Ibrahim,
Wallahi abin da ya bata mu rai sosai.
kanin naka ya samu ya dinga mari.
Hagu da dama na gaya maki mari. To sanin da kai ɗau mataki da hannuna a ce ban kyauta ba, shi yasa na kawo maka wannan magana. Domin in san me zaka bani shawara akai wanda zan yi.
Eh, gaskiya ka yi tunani kai ma. Gaskiya ka gani da ka zo ka kawo wannan maganar nan, maimakon ka yanke hukunci da kanka, gara da ka zo ka wannan magana.
Salamu alaikum.
A kun dawo?
An dawo. Ya maka je kuwa.
Me ya faru?
Haka kawai saboda ina ma yaron nan faɗa cewa ya daga kafa mu je wurin da za mu je mu dawo da sauri. Sai muka same Ibro a hanya. Haka kawai ya kama bani mari wai cewa saboda me zai ma yaron nan faɗa cewa mu yi ya daga kafa.
Ibiran ya mare ki?
Wallahi.
Bi kenan.
A matsayin ki na matan aure ya mare ki, ya san cewa mata ta ce ya mara ba matansa ba?
Bi kenan. Bi kenan. Yanzu maganar da nake gaya ma kenan akan kan gida.
Shiga gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gara a zo
Alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Musa ya ganka ne a firgice haka.
Kara muka kawo na ɗanka.
Inna lillahi.
A ce wai kamar Ibro ya rasa wani zai mara a garin nan. Ya rasa wani zai mara sai mai ɗaki na.
Inna lillahi.
Yin mun mare ta, isa kama ya aure ta. Saboda Allah, saboda Annabi. Eh?
Hakan nake gaya ma wannan magana. Ƙanina na gaya ma daga zuwa ya tadda shi na wasan ƙasa yana ɗaga ƙasa ya dinga mara shago da dama wai ya watsa mishi ƙasa.
To ka ji irin wannan abu, yaro fa ɗan ƙaramin yaro fa, ɗan ƙarami ba.
Ɗan ƙaramin yaro bai san komai ba.
Ka yi shiru muna gaya maka magana, ka yi shiru ka
Ɗan almajiri,
Duk da ka yi shiru muna magana, ka yi shiru.
Malam Musa tsaya.
ɗan almajiri ina bara.
Nuna kai.
Kana nan?
Dan me zaka nuna shi da yatsa? Dan me zaka
Babban mutum irin wannan. A wannan dole dole mu ɗau mataki.
Oh, kana da magana ne? Kana da magana ne?
Kaga, wuce ka tafi.
Kana da magana ne?
Wuce ka tafi.
Next.
Eh, ai haƙuri Malam Musa. Wannan dole mu Ibro haka za ka yi mu. Ibro haka za ka mu.
Ai ba.
Malam Musa.
Ka san Allah, ka san Allah.
Malam Musa tsaya. Wannan kawai. Allah yana tare da mu.
Ka ban ƙyale ka, ɗan almajiri yana bara, almajiri yana bara.
A ce kullum kullum sawun masu kawo ƙara gidan nan ya yi yawa da kullum wannan ya kawo ƙara, waccan ta kawo ƙara rai ɗaya.
To malam, kullum ina gaya maka in ka fita daga gidan nan wuni nake an san karan yaron nan. Mata su zo, iyayen maza su zo. A ce kana nan in ce baka nan, to na gode ma Allah da ka ji da kunnenka. Tunda kuma yau kana gida, idan da rabon da zaka gani da idon ka yau zaka gani.
Kai, zo nan. Kai wanne iri ne a rayuwa? Wancan ta kawo ƙararka, wannan ya kawo ƙararka. Rai ɗaya kai kaɗai kawai.
Wannan yaron, mahaifinka na magana kana tsaye ƙerere. Ko ɗan tsugunawa ba za ka yi ba?
Baba, ci gaba da maganar ka.
In ci gaba da magana ta ma, duniya fa ta ishe ka. Duniya ta fi gabaruwa jiba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Ka ji wata sallama. In ba sa'a ba wannan sallamar da ake yi ba alheri ba ce, dan da wahala saboda kai ai sallama alkhairi a wannan gidan. Ina zuwa bari in je in gani.
Kai, Kai wannan yaron, yanzu kai ba za ka yi ɗaukan ma kanka karatun ta natsu ba. Kullum sai dai ai ta kawo ƙaranka gidan nan, wallahi kai ma zuciyarka faɗa. In za ka canza hali ka canza. Ni ma fa kaga na gaji. Na gaji da kullum ana kawo ƙaranka a gidan nan. Ba zan iya ba, na gaji. In za ka sauya ka sauya. Kai? Allah ka shirya mana, Allah ka shirya. Wannan sai addu'a. Ye?
Ranka daɗe, yana nan zuwa. Na faɗa masa.
Ai gaskiya wannan abu ya yi daidai. Dan gaskiya Allah ya kamata ƙwaƙwaran mataki akan wannan abu. Wannan abu ya yi yawa. Mu kanmu gaba mun yi wasa sai muka zaman garin nan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam.
Barka. Malam lafiya.
Lafiya lafiya.
Lafiya.
To malam, abin da yasa na kira ka.
Allah ya ce.
Na kira ka ne akan maganar ɗanka Ibro. Ba zai yiwu ba mata su kawo ƙara, yara su kawo ƙara, manya su kawo ƙara. Kuma a ce saboda Allah Malam Musa ya kawo ƙara a wajenka, a gabanka ɗanka Ibro ya mare shi, babu matakin da ka ɗauka.
Subhanallah, subhanallah.
To saboda haka idan har ba za ka iya jama yaronka kunne ba, za ku kwashe naku ya naku gaba ɗaya ku bar garin nan. Wannan hukuncin da muka yanke kenan. Ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka daɗe.
Yalla bai. Shawara ɗaya. Shi dai wannan bawan Allah kowa san shi mutumin kirki. Amma yaron shi in zai bar gari ya bar gari.
Ya ɗauke shi tare da iyalansa su bar garin nan shi ya fi sauƙi. Saboda yanzu idan an ce yaro i bar gari, shi malam ya daina haihuwa ne? Dan kuka ba shi ne yake ja uwarsa jifa ba? Ranka ya daɗe. Su tattara ina su ina su bar garin nan kurin a samu sauƙi.
To idan ya ji zai iya jama yaronsa kunne, ya jama yaronsa kunne ya gyaru. In kuma ba zai iya ba, ya tattara ya nasu ya nasu gaba ɗaya su bar garin nan. Don ba zai yiwu ba yaro ya zama mana annoba a cikin garin nan.
Haka ne ranka ya daɗe.
Ka ji abin da na gaya maka?
Ko ba haka ba ne?
Ko ba haka Za a samu canji daga yau ɗin nan, daga yanzu ba za a ƙara jin wannan.
Haka ne. Yawwa, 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 in ba haka ba kuma a bar gari kurin.
An gama. Eh, a huta lafiya. Eh, a huta lafiya.
In babu canji to a bar gari. Ko ba haka ba ranka ya daɗe?
Gaskiya ni ban malam ban ji daɗin maganar nan. Amma saboda Allah wannan bawan Allah kai ka san shi dai mutum arziki. Mutumin kirki ne a cikin garin da ba wanda bai san shi. Yanzu fi sabilillahi in sun tafi tare da yaron me riba ku?
Ranka ya daɗe, na faɗa masa wata baƙa ne? Ai ban ce ba mutumin kirki ba ne. Amma na faɗa maka a baya, ɗan kuka shi yake ja uwarsa jifa.
To yanzu dai abin da nake so, tunda mun riga mun yanke hukunci, abin da muka yanke ya zartu. Ko ba haka ba ne?
Haka ne ranka ya daɗe.
Gaskiya.
Haka ne ranka ya daɗe. Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Ina yaron gidan nan?
Ina jin yana can cikin ɗaki.
Ina yake? Kira mun shi.
Ibro! Ibro!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ka zo, babanka na kira. Shi dai ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne kai. Ta faru ta ƙare daga yau daga yanzu. Mai gari ya ce ko ni ko kai ko mu haɗa kayan mu gaba ɗaya mu bar gari. Ko a alƙiyama laifin wani baya shafar wani balle a duniya. Ba na so ka janyo min fitina. Ka haɗa kayanka ka tafi birni karatun Alƙur'ani, don Alƙur'ani waraka ne. In ka je tasha akwai abokina ma Nuhu, ka tambayi gidansa a kai ka birni.
Ai dai binni ko? Binni ko?
Birni karatun Alƙur'ani.
Malam ya tafi birni kuma?
Ya tafi birni mana.
Da sauƙi fa tunda dai ba gidan malam mai mari ba ne.
Malam mai marar ai amini na ne. In can ba te ba zan koma da kai gidan malam mai marar. Kuma ba na so ka zo min gidan nan kwata-kwata sai ka haddace Alƙur'ani ka rubuta shi.
A'a.
Ina ji.
Dama yadda tunda na san
Malam, yanzu saboda Allah ka kaɗa ɗanka ka ce
a'a tafi. Ba dama na gama sanin ƙauye.
Da na ce ya tafi birni, kin san me na ce ya karanta?
na?
Alƙur'ani fa na ce ya je ya koyo.
Na gama sanin ƙauye gwarin jin san
Wannan dai shine abin da za a yi. Ko akwai wata magana ne wanda
Malam, ba gwara yana kusa da kai ba an nemar addu'a.
ba gwara ba, ai yanzu ma ba addu'an na
Allah ya sa haka shine alheri.
Ba addu'a mukhul ibada. Addu'a farkon ibada ce. Ba fasa addu'a ne.
Gaskiya
Ni dai na faɗa.
gaskiya ba za.
Yawa na gaya maka. Ke ma na gaya miki.
A kawai a ma wannan ai ba katifa ba ce, yaushe zan je da wannan?
Ba sai ya tafi da katifa ba. Karatun Alƙur'ani ya bar miki katifa.
Yaushe zan je da wannan? Kwanan ma ba ni kwanan.
Kuna shaye-shayen mu gyara mene? Mu je, mu je. Me za mu gyara? Cin hanci ne yanzu mun daina karɓa. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Me za ka ban? Cirewa a jikina in baka. Mu je, mu je, mu je.
Kai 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 kai, cika shi, cika shi, cika shi nace.
Akan me zan saka? Ka san abin da
Cika shi, cika shi. Jaka, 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 jaka.
sai sa.
Ya an ce ka yi kai har ma ka da kana wani ja ja.
To ka ce je ban gane ba, ban san kuma kai waye ba.
Na ce je, ni baka san waye ba?
Eh,
Yeah, do you know this?
yes.
Yes, do you know this?
Yes.
I say kwano ko?
Kwano ne na gani kwano.
Na to me, na is better of Al'amadirai.
Ka sa in sake shi mai.
Hajiya barka dai. Ya barka dai. Sadaka nake nema fi sabilillahi. Ya dan taimaka min da abin da zan ci.
Kana ina direba? Ai direba.
Ajadu! Wato hajiya batirin nan ba zai tahi motar nan ba. In dai ana so batirin nan ya tahi motar nan, to sai na shiga gari na samo batirin tocilan. To da na kara za ki je amin wuta sai ki ji ta ɗauka.
Wa ya gaya ma haka?
Ranki daɗe. Ko in ɗan yi karambani in duba motar.
Kai,
A'a, duba in dai
A ba komai.
duk abin da za ka yi akan harkar mota shekara ta 27 ina tuƙi. Kuma irin wannan dabarar nake shi batirin tocilan.
To ko kashin a kai kuka yi a tuƙi.
To, karkai mun tsawara akan harkar tuƙi.
A'a, ba musu da ni. Ba musu da ni.
ba dan ba na direba ya duba mota, Allah zai sa mu dace.
Abin da ya fito da ni daga gida ke. Ba musu da ni. Ni ba musu da ni. Haba ma gashi ga abin da ya zare.
Kin ga bayan mata hawan dabino hajiya. Ya?
Ga abin da ya zare.
To,
Je ka taye ta. Tashe ta.
hajiya mata hawan kaɗanya. Ta tai.
Ta hajiya.
Allah ta tai.
Eh, shikenan kashe. Dan ba ta mai, dan ba ta mai.
To, ba ta na kashe.
Wani abu ne ma za ka
Na kashe.
Yayi kashe. Rufe.
Hajiya ashe dai mutumin kin san da yake shi ita harkar shi ilimi kogi ne.
A'a, ai bana wani baho baho. Eh? Wallahi dama uwar ɗaki nake nema.
Mun gode.
Wallahi. Eh to, dan almajiri ne ni kuma ina neman gurin da zan rinka dan aikatau, zan rinka dan samu.
Za ka iya yin aiki?
Hajiya abin dai ai ni dama uwar ɗaki ma nake nema.
Wanki da sauransu.
Ba wanki kuma abin da ya fi wanki ai zan yi shi.
Kin san da yake fa wani lokaci in ka ga bako akan hanya.
To ɗauki kayan naka ka zaga. Direba, zo ka buɗe mai.
Ki zaga ya shigo. Kai, kai ba lodin jaka ke mata ba.
Kai, ya haka?
Ba mu ba an ga maka kai bihiyar marke ce. Kai dalla ɗauke ba amalanke ba.
Ɗauki ka zagaya ka shiga gaba.
Ta can za ka zaga.
Gadi, zo mana.
Hajiya.
Fito mana.
Sani Hajiya gani.
Fito. A'a.
Kai.
Kai, ya haka? Ta can za ka fito kana
Ta gurin da ka shigo ta nan za ka fito.
A buɗe marfa da kada.
Ta gurin da a'a.
Ka tsaya buɗe ma. Za ka ji ciwo kuma ai. Tsaya to.
A ba zan
Kai.
Ban Allah. Buɗe mai.
Wannan duk gurin da yake gwanin hawa kaɗanya ne.
Takalmi na, takalmi na.
Allah.
Miƙo mai takalmin nasa.
Gashi, gashi, sa. Sa.
To, dan Hajiya sannu zuwa.
Yawa sannu a mai gadi.
Sannu sannu. Na'am.
So nake yi ka gane wannan bawan Allah.
To.
Shi ma daga yau ya zama ɗan gidan nan. Shi zai riƙa yi mana cefane da wanki da sauransu a gidan nan.
To, duk dai aikace aikacen gidan nan
Insha Allah.
Jakarka.
haƙƙinsa ne. Sannu da zuwa malam.
Kai kuma ka ɗauki kayansa ka kai ɗakin ka, direba, ku riƙa kwana tare.
Sannu da zuwa. Kaga to. To.
Wannan gana mu ɗaki na zan kai.
Eh.
Hajiya, Alhaji fa.
Alhaji.
Wai misali ne mur bayani.
Kai ne zaka nuna min Alhaji ko kuma ni ne zan nuna maka Alhaji?
A Hajiya ke ce, ke ce, ke ce rage rage.
A'a to.
Amma Hajjaju, tun da gidan nan akwai ɗakuna da dama.
Ke ce rage rage.
Wannan bawan Allah da za a burge shi a ware masa ɗakinsa daban.
Kai.
Allah za fi burge.
Za a iya ware marka bari ya zama ɗan gari.
Ni tunda ba na ba ma ban iya kwana ni kaɗai ba.
Gaskiya.
Kuma ba na son hayaniya.
Shikenan.
Idan na ji hayaniya komai dare tashi nake.
Shikenan kuwa.
To direba, umarni na bayar ku kwana tare.
Shikenan. To an gama, Hajiya ta ce su kwana tare. Eh, Hajiya ta ce a kwana tare.
Shikenan sai ka zo mu je.
Eh, to je.
Ku je.
Kai.
Mana mana India.
Wa kawo ka nan gida?
Hajiya ce. Hajiya ce.
Kai ta kawo ka nan gida?
Kai ma hajiya ƙarya.
Hajiya ce, wallahi hajiya ce ta kare. Wannan ya san na.
Kai, ya kai zo nan gida?
Eh, ɗazu fitar mu da safe. To sai aka tsinto shi.
Ya?
Tsinto ka aka yi.
To ku hajiya ta zo da ni.
Eh, aka tsinto ka dai.
Hajiya ta kawo ko?
Sha Allah.
Ranka ne. A kai shafi ne ne?
Kan tabbata ita kawo ko?
Hajiya ce.
Eh, ni ba san ka san da yake abin dole tun da ni tuƙi nake. Ba zan ce komai ba.
Hajiya ta kawo.
Sorry. Sorry. Wannan sorry yadda nake. Wannan sorry.
Kai ba mai ɗaukar rai ba, amma ta kuma da kamar yana za ka ɗauka. Ka ta kuma. Wani kuma daga baya sorry. Rike zorin ɗin.
Iya akwai ko babu ne, almajiri yana bara, ɗan almajiri na bara, ɗan almajiri.
Madam. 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 Madam.
Ina irin ƙwarin haka wanda baka taɓa yin sa ba yau kuma?
Wancan mutumin da na gani shi a waje, shi kuma daga ina yake?
Wallahi mun je anguwa ne sa'a shine sai ya mana wani taimako, na ce to ya dace mu kawo shi tun da dai mai mana aikace aikace sun dan tafi, shine shi kuma sai ya mai gurbin su ya ringa mana.
Amma kin gaya mu?
Ai dama ina jira ne ka dawo sai na faɗa maka. Tunda baka nan.
To kin yi ba da hankalin sa kenan ko?
Ba shi da matsala, ni dai a yanda nake gani ka san mu mata muna da tausayi. Tausayin shi ne ya kama ni. Wai ya fito ne neman uwar ɗaki, shine na ce to kuma tunda muna da yanda za mu yi mu taimaka kawai sai na ɗauko shi muka tafi.
Gaskiya ne. A mata kan kuna tausayi, mu kuma maza mu ne ba mu da tausayi.
Ina isan ce ba ku da tausayi?
Abin da ke faɗa?
Wallahi ba haka zancen yake ba.
Okay. A kin san Bahaushe na cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Kin yaba da hankalinsa?
To wannan ne dai ba za a tabbatar ba, amma kuma ni dai ga yanda na ga alama kamar ba zai ba da matsala ba.
To wai ma me sunansa tukuna?
Cewa ya sunan shi Ibro ɗan almajiri.
Ibro ɗan almajiri?
Haka ya ce.
Sunansa kenan? A kin san ba na son ga kowane na hayaniya haka ana wani abu da ke an bai da gida kamar wata kasuwa.
To yanzu shi wannan mutumin ma zai iya yin wata magana yanda na gan shi? Kai ka gan shi kuwa shiru shiru, ko ba ku zauna kun yi magana ba?
A dole ba gida ne zamanto da security kuma ina gani. Wai sai a tukuna ma. Shi ina wani yarinya Samira?
Ta fita nan baya gidan wata ƙawarta.
Wai yaushe ke zan iya gaya miki magana ki ji ne? Yaushe zan gaya miki magana ki ji? Yarinyar nan na gaya miki duk inda za ta je ya tabbatar an haɗa ta da wani abu security za su
Nan ne fa gidan fa maƙotanmu fa.
Ko da in ba muke wai za ta shiga ba, ko daga nan zuwa bakin zai tafi. Dole a dinga ba security suna tafiya tare da ita.
To za a gyara.
Cire to za a gyara.
Za a gyara insha Allah.
That is, I'm giving you an instruction, ba wai shawara nake baki ba.
Sa. Ya
Ki je ka ɗauka mun towel ɗin da brush ne kan mu wanka kafin in ci abinci, zan ɗan kwanta tukun.
Sa.
Me yana ga kin tsaya sururu?
A'a. Dama wannan ne da kike faɗa?
Ni ne.
To, ikon Allah.
Ya sunanki?
Sunana? Zainab.
Allah sarki Abula. Sannu Abula. To ni ne nan masoyin Suwiti Dalin. Duk garin nan, ko in ce duk cikin ƙasar Najeriya nan, babu yadda nake ƙauna a cikin zuciyata irin ta. Kuma babu wadda ta shiga cikin zuciyata ta gine-gine, ta upstairs, upstairs, ta falo, ta bedroom, ta sitting a cikin zuciyata illa wannan baiwa Allah. Don haka ko da ina korar jakai, wallahi ba wadda nake tunani. Wata ran ma kan ce hayya, sai dai ka ce ina cewa dalin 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 wala wadan suna da zabi da kunya.
Ki rasa wanda zaki so sai wannan, kin ga fa jikinsa. Kayansa na gani duk kin ga datti, ke kuwa kin yi kwalliya. Amma yanzu Samira kamar ke ki tsaya wannan kin.
Ban gane me kike nufi ba.
A'a.
Ke?
Gani na yi abin jifan duba fa jikinsa.
Daman ke munafuka ce?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ga, a hakan na gan shi, a hakan na ce yayi min. In ke bai yi miki ba to ni yayi min, tunda ba ke zaki aure shi ba, ba ke zaki zauna da shi ba.
A'a, ni na ce a'a.
Ba za ki taya ni fatan alkhairi ba?
Ɗauki da kake tafi ga hanya nan.
Allah ya sanya alheri.
Ke baki da labari na ne? Ai na san duk garin nan, na san na sha kawo yashi gidanku da ƙasa.
Ni ɗin?
Unguwarku, duk unguwarku ni na kawo abin da aka gina shi.
Ka yi haƙuri.
Kin san kowa ne, ni ne fa ake cewa direban jaki. Ranar kasuwa idan aka ce akwai wani gidan wani kamsila na unguwarmu, duk ni na kawo masa yashin da yake abin nan. Akwai lokacin da baba na iyo odar jakuna tirela guda, ni aka sa wa mangada ga baki ɗaya wajen su 163, duk ni nake kora su.
Ka yi haƙuri.
Eh? In kuma magana ce ta hawa jaki, jakuna masu faɗa sai in lissafo miki kamar guda uku ko huɗu. Akwai cilaki, akwai auraki, akwai banda, akwai jaba.
Me kuma auren?
Shi aure wannan baƙin baki ne da shi da baƙar jela, ba a hawansa sai dai a ɗora maka kaya. In ya ji yunwa ma ya barbaɗar da abin da ka ɗora ma, amma ni nake hawansa e tuƙinsa e me. Sai ka ji yaran unguwar ana cewa hakimin jakai in dinga ya ga lalata ne ina da jin daɗi.
Mun jakai. Eh, gaskiya.
Ai ni in dai jaki ne. A'a, ai ina jin magana sa ina jin magana ta, kuma a haka tace tana so na tana ƙauna ta. Za ki zo ki ce wani abu. Shagen ido kamar kashin jaki a ruwa.
A to me na ce? Me na ce?
Ka yi haƙuri.
Ba komai sweetie. Ai ni inda ganin ki ba na ɓacin rai. Eh?
Kes.
Waye?
Wai?
Ah!
Wai?
Ni ne na shigo.
Ha? Direba.
Yaya sarkin mota ne.
Ba na sallame ka ba?
To, ai ba gurin ka na zo ba, in ka sallame ni da sallame. Ai da kai. Ai ce ga gurin wacce na zo.
Wace?
Samira tuwa ikon Allah. Eh, gurin ita Samira tuwa, yar Alhaji yar manyan mutane gurin ta na zo.
Sweetie na kenan.
Ya duk da dai Samira tuwa ta yi bakuwa.
Gurin sweetie.
Daushe.
Ya?
Yaya me ya faru?
Eh, na zo na gaida ke kuma na gaida bakuwarki.
Gaisuwar ta isa.
Bakuwa ina kafar benen na ta cewa a fito lafiya, a fito lafiya.
Daushe, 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 daushe sai ka cika mana kunne.
Ba ki gane ba.
Ka tafi mana, gaisuwa ce an riga an yi ta, ka tafi mana.
In na gaida ke ma ai zan gaida bakuwarki.
Ka tafi mana.
To tunda ba za ka tafi ba, bari in kira mai gida.
Ai da kai da kaya. To duk mallakar wuya ne.
Bari in kira mai gidan tukunna, kar ka tafi.
Ka tafi.
Kuma duk abin da wada zai samu albarkacin jariri kai.
Ye?
Alo baba? Kana ina?
Ina gaida shi.
A tarihi, ki ce a tarihi.
Ka kusa.
Bakuwar biki ce komai ba.
A to zan zo.
Daushe ne.
Sai na zo.
Ba na jin shi, bari mu gani.
An ce a tare ka. Wallahi an ce a tare.
Ai ba zan tare ba.
Ya ɗau fulful.
Ba na taho miki da ruwan shayi.
Alo baba?
To na gode.
Ko na kawo miki ruwan sanyi.
To na gode.
Daushe ne in na yi baƙuwa eh.
Dan yau wani zai kwana a gadarin.
Na yi baƙuwa.
Ni zo na mun gaida bakuwarki.
Ya zo yana nema ya tozarta ni a gabanta, na yi na yi ya tafi.
Ka kawo musu filas ɗinsu.
In ban tozarta ki ba ai ni kin tozarta ni.
To baba, sai ka ƙaraso.
Kin ji?
Ai gashi nan ya ƙaraso. Kada Allah ya
Kar Allah ya sa ka tafi.
Ko bakuwar ina kasan bene.
To.
In kin gangaro ɗaki na kusa da ɗakin kare.
To.
Na gaba ba ɗakin kare ni ne a ciki.
To shikenan.
Ɗakin direba ne na karen daban.
To. To. Amma dai wannan ba shi da hankali ko?
To da ni da shi wanne ifi wani?
A gwara kai.
A amma aka zo kira na mutane hankali.
Na ga alama amma kai ai rashin wanka ne ya cuce ka.
To ai ɗauka kawar ƙarin ƙarfi wanda bai sani ba.
Ba ka dubi.
Zaki ƙawata da ya
A'a yanzu haba Samira, yanzu akan wannan ke gashi fa. Ki ce wai za ki rabu da ni? Allah ya huci zuciyarki, Allah ba ku haƙuri. Sai an jima. Tubarkalla maka.
Sai ka ce bata same ka ba fa.
Yi mana.
Da ta same ka da.
Ke mai sana'a shi ake samu. Duk matasan unguwarmu da matasan abu wane ne yake kora jakan da nake kora?
Babu.
Ah! Babana ma ya ce zai koya min zuwa Legas wajen kai jakai.
Sai yanzu sai ka riƙa tafiya kana bari.
A ni na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mala ai wannan sabulu aka ce ka baya za ka bai kilin ne.
A'a. Kilin ya ce a bashi bawan Allah.
In ji waye sabulu na aiko shi ya sai mun.
To nawa ka bashi? Nawa ka bashi?
₦50 na bashi.
To ai ₦50 ne ya ce mun kilin. ₦50 sabulu yake?
To sabulu kilin sunan su ɗaya ne?
To amma ni ai kilin ya ce mun kuma kilin na bashi.
To canza mun kawai ka ban sabulu ko ka ban kuɗi.
Ni ba zan iya canzawa ba. Ba zan iya canzawa ba.
To wallahi sai ka canza.
Ba zan iya canzawa ba.
To shikenan ka buɗe mun ido ni in gani.
To ni ka buɗe mun mana. Haka ake rayuwa?
Kawai daga cewa mutum ka bayi sabulu ka wani ɗau kilin ka bashi.
Ya To ba zan
Sabulu kilin sunan su ɗaya ne?
Kai, kai na me kuke wani wannan?
Wai yaro na aiko ya sai mun sabulu ko ya ɗau kilin ya bashi.
ka ansa kilin ɗin kin za ka
Kai,
Haƙin ka.
ni ba zan iya canzawa ba.
kai ana magana kana wani wannan?
A'a. To ya zai aiko yaro siyan kilin kuma ya ce sabulu ya ce mai.
To, canza canza
Ga wani kuɗin.
Bari baka ka ana cewa ka saurara ka ƙi ka saurara.
canza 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 canza
Kaɗan ma ka gani dan ba na ba ne fa.
Amma Amma kai da rigima.
Haɗa bakin kai da ma don ku zo ku zuke ni da shago na ku ci zali.
Gwara mara nasa da na yi.
Za ka yi da ni?
Ni da ne dungura.
Za ka yi da ni? To ai gani ne abin da ya kai mu daban abin da kai.
Za ka yi da ni ne?
Ba sai ta kai mu ga haka ba. Karka kama
Canza mar.
To yalla bai, kai na ruwanka.
Canza Canza mar.
Me ruwanka a ciki? Ni ba zan canza ba.
Kai.
Wallahi sai ka canza.
Ni ka san duk gurin da zan je in na ga ana musu yanzu zan raba faɗa. In ba haka ba faɗa za ku.
To shi ka bige shi mana. Ni ka bige ni.
Manta nan ga maka inda yake canza mar.
Gaskiya ni ba zan canza ba.
Ba ka Zan shiga zan yi waje kayan kantin gaba ɗaya waje.
Ba za a canza ba. Inda sai ka ce ba hukuma, sai ka ce
Zan shiga zan yi waje.
Ngo. Canza mar.
Kai da man ka san gurin kenan. Ko?
Sayayya zan amma na fasa saboda raina ya
To sai abin da za ka saya.
Eh. Kawai mucuta mutane.
Kuma cikin kuɗi na.
Bawan Allah ka yi haƙuri, abin da ɗan uwana yi maka ban ji daɗi.
Amma ai tare kuke. Kana abin da ya mu.
Manta wani ga maka halinsa.
Kana gani abin da ya mu.
Am.
Akwai mai magana a kai na ne? Ni gani.
Sai dai ni da zan daidaita tsakaninku. Daidaito tsakaninku zan ni ba wani abu nake.
To kare kai mana, amma ai kana gani ya sami ni gauran mariya ƙofar shago na ya zo.
Ni kai na da taka tsantsan nake da shi.
Kana da ja da ni ne?
Mu je.
Kana da ja da ni?
Ni ce huce mu je.
Kai kuma ka je Allah ya isa.
Kai ya dama isasshe ne.
Ka je Allah ya isa.
Ya haƙuri.
Isasshe ne.
Ban yafe.
Ya haƙuri.
Da Allah ya saba kaiwa.
Da shi nake.
Kai Ka daina motsa baki.
Wanda ya sai abu. Da.
Mu tafi.
Ya haƙuri.
Mu tafi. Dan ka ga za ka tare man ne to.
Ya?
A zuwa ƙofar
Ai kafi ni kusanci da shi.
Eh.
Ba zan yarda ka galle.
Kai ma ka je Allah ya isa. Ka je Allah ya isa.
In je na kasance in yamma ta yi ta tsakaniya, to babu inda nake so in zo in baje kolin ɗin surutu na, in baje kolin ɗin zance na, illa in zo gurin ki sweetie. Wallahi tallahi, ai zance da yamma, kin ga zance da yamma, zance da asusuba da sassafe, zance da magariba magariba wajen ƙarfe 8 ba a yi sallar isha'i. To in gaya miki akwai wani sinadarin love a cikinsa wallahi. Wato in gaya miki ko idan yan majalisu ni ina in ban na in surutu na ita shi dan in faranta miki rai, nakan iya zama, nakan iya kwanta in baje kolin surutu na da tattaro bayanan love a tsakanina ni da ke. Idan yan majalisu aka tare, yan majalisu ana yin ana majalisa, za ki ga guda ɗaya ya tashi ta yi surutu akan local government ɗin da yake wakilta kuma da
Wannan tsohon rediyo na ka same na ce wannan tsohon rediyo na ka samu.
Salamu alaikum.
Eh?
Ana magana.
Ko ke kice ma yesu ko ke ba shi izini? Why ke duty? Why, who is on duty? Eh?
Kurtu wai.
Kira mu shi.
Kurtu! Kurtu! Kurtu, ana kira ka zo, baba ina kira. Ya ne zan kai daɗe. Kurtu ne.
Ya ka bar wannan ina wannan. Na ce ya ka bar wannan nan.
Kai, Wa kira ka shigo?
Ya?
Kana bacci na hahaye ka na tsallake, wallahi baccin ka kake.
Ka karya ne.
So kai ma ya ke ban duty. Ka kai punishing din shi. Sannan kai ma ka je kula kanka ke. Kai ki ciki.
Mu daina zance ana.
Kai ki ciki ya ce.
Dan Allah ka mishi a hankali.
Mun a hankali. Dan Allah ya mun a hankali.
Kai, kai, you are very stupid.
Ka ba shi punishment
You are monkey monkey.
Allah ya ba.
My friend.
Allah na
Ka shigo gidan da ba ilimi.
Allah.
Wato ina bacci kama me ni kai sadaf. Barawo ne kai.
Wallahi baba. Zai kwance da Allah mala'ikan duniya ka ƙyale ni da Allah.
Ka kara hukunci ka koyi
To na cika mala'ikan duniya.
Kar ka je arena ni sai ma arena ka.
Haka ne.
Ka tsaya in bige ka abin da ka wari.
Ka bige ni?
Eh.
To yalla bai. Da Allah zai kwaye, zai kwaye, zai kwaye. Da Allah kaka kwaye ta. Da Allah mala'ikan duniya kaka kwaye ta. La ilaha
Kai ba soja ba. Civilian, civilian din ma.
Wala.
Come on.
Iya
Civilian, come on. Waye baka idani? Ko give you permission? Ka shigo na gidan ina bacci. Ka mamaye ni.
Tsautsayi love because of love.
Because of love ko?
Eh, da Allah da Me?
So you die. You finish.
Da Allah da Allah kaka kai ni.
Ki kasa.
Ta ta up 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 up. Jama'ta, jama'ta.
Lafiya ne?
To ai ke tun da ka kafar bene nake ta rara ko kira biki ji ni ba. Ya hanya, ya ƙoƙari.
Lafiya. Lafiya.
To madalla. Ai tun da ka get ina buɗe miki get sai na ji Allah ya sa min ƙaunar ki. Sai na ga to bai kamata na yi ƙasa a gwiwa na shiru. Ita maganar ƙauna magana ake yi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Kuma ɗaki na iya nan kusa da ɗakin kare, nan gurin da aka yi zanen fulawun nan kala, ai ƙofar ɗaki na ne. Kuma a nan gidan sai abin da nake. Allah sai abin da na faɗa.
Eh.
In hajiya ba a yi taro sai na ce ta je, tunda ni ne tuƙin gidan nan. Ni ne cin su tanda su tiyari na nan gidan.
Ƙwarai.
Ni kuma ni ne sirrin tuƙi, kuma ni ne tuƙin gidan Laftanar Kanan nan gurin ni nake tuƙa shi.
Eh, ai dan haka na ga babu wani direba ƙwararre ba kai ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai. To shine zan je ƙofar ɗakin ka da yake akwai kare a gurin, sai in je akwai kare in je ƙofar ɗakin ka.
Na kai shekara. A'a, shi karen a keji yake, shi kuma ɗaki na a cikin maskwata nake.
Eh. To.
Kuma ba abin da ba ɗaki na TV recorder irin TV nan ta bango ta falon hajiya da akwai ta ɗaki na.
To.
Allah kwa, ka buɗe baki ko idan zamani ba irin abin da babu.
Eh.
Tun daga kayan shayi abin da izo kaki ne na bature, buskin kala kala din na tura ko a ɗaki na.
Ƙwarai.
To ina ƙaunar ki. Kuma abin da ya sa kika ga ai gurin da inda baki karkata nan yawo ifi zubowa. Ko ba haka ba ne? Ke ɗin nan kusan kala ta ce.
Direba.
Hancin ki irin hanci na ne. Na ki hancin sai dai a ce kurin ya fi na tsini naki mai jagirin ne, ni kuma na kamar kalanguna yake.
Ƙwarai.
Fato fato.
Eh, na fuskanta. Direba, kaga. Ni yanzu zan je gurin Samira, ƙawata, saboda kwanaki mun ɓata mata rai, zan je in kwantar mata da hankali ba ta haƙuri.
Eh. Baki da ganewa. Baki da ganewa. Abin da yasa na Allah baki da ganewa. Maganar nan ni da ke muke maganar nan Samira ma bata sani ba.
Zan je gurin ƙawata ne ban da ganewa?
Duk abin da zaki ni da ke ba za ta sani ba.
Eh. Gaskiya.
Da saƙon Samira da saƙona ni dai ki haɗa mun sai na je na gaya mata. Ki taimaka mun mu je kar mu gama maganar mu sai ki dawo.
Kai zan ba.
Ko dai.
Direba, wai baka san Samira ta gaya min komai ba game da kai ne?
To.
Ta gaya min ba ka so ta ba?
A'a.
Kuma yanzu ka zo ka ce kana so na? Eh, lallai. Na fuskanci ai daman direba baka da hankali sosai.
Shi kenan. Abin da nake so na nuna miki, ita soyayya ita ƙauna kaman kamun kifi ne.
Eh.
Abin da ya shigo goranka shi ka kama. In ka watsa birgi, kifin da yake cikin ruwa bai kamu ba, ya zama kifin kogi. Wanda ya kama a birgi ya zama kifin ɗansu, shi aka kama. Ke da Samira duk wata Allah ya san hankali na ma fi karkata ɓangaren ki. Tunda ke Allah ku na fi son ki, na fi ƙaunar ki.
Ni da ko? Ƙwarai. To ai na fuskanci dama can ba wani hankali ka cika yi ba.
Eh, ke ban haɗin kai. To, ba ni da
To kaga tafiya ta. Dan tsayawa ina sauraron mara hankali ni bai kamace ni ba, kaga tafiya ta.
shi kenan. Ƙwarai, shi, au ba ni ma da hankali. Ba ni ma da hankali don zantuka nan da muka yi da ke da mahaukaci kika yi magana. Ko? To Allah kin san wata biki san wata ba. Allah kwa. Yanda kike da wannan da hancin naki kamar ka miƙo da tunmu daga shago. Ko? To Allah ya kawo ranar da hajiya za ta ce na rage miki hanya ko kuma kin zo nan gidan a ce mai da ke. Allah sai na yi aran hannu. Allah sai na yi aran hannu. Wallahi tallahi da biyu ai da ma an yi da shan maitan nan na bakin titi ko an yi da shan itatuwa. Sai na yi aran hannu na saki hannu na samu daidai ɓangaren ki na da kice ɗaya da shi. In muka yi ki sha ki ɗaya ko kika canza kala yadda namiji ba za yi marmarin a so ki ba. To na more. Na gama morewa. Allah ya kawo ran da za a ce na kai ki. Allah sai asibiti ya yi bakon mutum ɗaya. Ka zo ba ni ma da hankali. Ba ni ma da hankali. Tam. Bari in koma karkan na biyu biyu na biyu babu. Ita nan gurin Samirar ban samu ba, ita wannan baƙuwar ban dace ba. Amma tun da baƙuwar mun fara haka da ita, ke na yawo zabo na yawo za mu haɗe. Bari in koma ƙafar bene in ci gaba da biyo kare abinci. Za ta zo ta samar da karen. Ko dai ta amince ko in ce kama ta bingo. Allah sai na ce kama ta.
Sweetie, sweetie. Kai, ina so in zo gidan nan naku ki ajiye ni a gindin bishiyar nan.
Mu dinga hirar mu sai in ji ga baki ɗaya duniya ta yi min sabuwa rangararau. Ni fa in na zo gidan nan ko gaba ɗaya sai riƙa jin wani nishaɗi da annashuwa, ni buri na karan ganni na zo gidan nan.
Yanzu dai ina zuwa, tsaya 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 tsaya.
Eh.
Ya zancen magana turowa, ai magana aure, ni fa na gaji da zance kullum kullum.
Haƙuri, daman babana mun yi magana da shi kan itafa a kan itafa iko kai jakuna. Ice in Allah da inda ya dawo, inda ya dawo har da ɗan tsewa ita ta in Allah da inda ya dawo za a zo a ƙare magana a turo magabata na a magana mai ƙarfi. Na ce masa to baba Allah ya sayar da jakan nan. Allah ya sayar da jakan nan.
A'a a'a a'a, na almajiri, ya haka ya haka?
A sai ki ce min kina huta ne.
Ba ka ganin mutum?
Kaga ni ne ba.
Ba ka ganin mutum?
A mutum ne nan?
Ni ne ba.
Wallahi tallahi ni na ɗauka wata sabuwar fulawa ce da aka kawo.
Eh, ai fulawar love ce ni na.
Yau gabar nan.
A'a a'a, na almajiri, me haka?
An
Eh?
So kuke ku tozarta ni a gaban baƙo na?
Ya haƙuri.
Ni ne fa tauraron ta masoyi.
Kuma ɗan almajiri, ina zuwa ina zuwa, tsaya tsaya.
Me wani ta iman
Wannan ba mayafi na ba ne ba da na cire yanzun nan.
mai ruwan gashashen kare.
La mayafinki ne.
Mayafinta ne na soyayya ne.
Wata ka ɗauko.
Waje ma ya fita waya. Shi kenan ba ai ba na sa rai.
Ba mu mayafinmu.
Ka san Allah. Ka ka ce fo.
Ba komai kashi kake ji.
A'a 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 a'a.
Ya? Mene? Mene ne? Eh? Eh?
Eh?
Me haka? Me haka? So kuke ku tozarta ni a gaban ba?
Kai.
Me? Wallahi ɗan almajiri, ka bar gurin nan kafin ranka ya ɓaci.
Ba a wallahi ba zan wallahi ba zan bar nan gurin ba.
Me nema?
Sai ka tashi.
Dalin.
Dalin.
Wallahi.
Na mai da ita dandamali kenan.
Ita ce masoyiyata, kada kana ɗan aikin gidan kuma jina ga.
Ni mace.
Ɗan almajiri, bar gurin nan.
Ka ganin.
Dan ba zan gaya babanmu ba, me yasa kuke min haka ne kullum in na yi baki sai kun ne muku.
Eh, ai ba na son ranki ne ɓaci shine sama nake raga.
To in dai ba ka san ranta ya ɓaci to ni ma ba ka san domin ita ce matata. In ma muka aure gidansa za mu gidanmu za a kayi irka aiki ko?
Eh, ƙwarai fa za a yi aiki biyu.
Sai a kayi gidanmu sai ya riƙa mana aiki aiki ko ɗan.
Eh. Hada aikace aikace.
To in na fito zan
Aiki biyu ma zan ma.
To in mun je in na fito zan baka 1000.
Ka tabbatar za ka ba?
Wallahi.
To zauna, zauna. Ina can kuma ina jiran ka. Ina jiran ka. Ina jiran ka.
Naji ka ba mu mayafin mu.
Na hana, ni ma soyayya tunda ba ta in ba ta kusa da ni ina jin ƙanshin ta mayafin.
Da mayafi kake soyayya? Ni ko gata. Wannan. Dale. Wai shi ma wannan dan Allah idan muka aure kai a kawo mana shi.
Kai fa kace kana son shi, yanzu ina ci kace kana son shi.
Eh, a kawo mana yi wallahi. Ai ashe gidan nan naku wallahi ai akwai.
Dan Allah kai haƙuri, ka ji abin da ya
Ba komai ai haba kawai wannan ai shashanci ne kawai ki ƙyale shi. Kai kai.
A'a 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 a'a. Daushe!
Ya? Ya?
Wannan wani sashen shashanci ne?
Wa ai abin da ban kin san da yake na riga na fito na fara aikin.
Ni fa kake yi fa? Jan da ka jiƙa ni.
Kai Allah wannan hotoron fa.
To ai ni dama kin san ne lokacin fitowa ne ban ruwan nan.
Me aka da Allah malam?
Kuma na kai kar ka ce min komai. Kar ka ce min komai. In dan kai ne Allah ba zan tsaya da ban ruwan nan ba sai na kare.
To me nema?
Ya?
Me nema? Mutane sun zo sun tsaya a gefen fulawa suna soyayya su suna runtumar love ɗinsu.
Ka ci gidanku.
Tana son sa ina son ta amma kai kawai kwaki ya kuwa da kai ka zo kana wani abun nan.
To. Ni abin da ya sa ma da na taho na hango na ganki akan kujera nan, Allah ni nake irin tebur nan ne na ɗora lemo.
To ai ni leman love ne dole kaga kamar tebur.
Zan lafce ka da mari.
Daushe, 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 wallahi tallahi zan gaya babana abin da kuke mun gaskiya ya ishe ni.
Allah sai lafce ka da mari. Ya? Ki haƙuri. Kin san duk abin da nake akan san ki nake ba abin ka faɗa.
Ba komai ta wuce je ka.
Kai. Duk abin da zan yi akan ƙaunar ki, ni kai na ƙaunar ki ce abin Sai dai ki haƙuri.
Yanzu jan da ka jiƙa ni, jan da ka jiƙa shi, jan da ka jiƙa ni, fi sabilillahi mutum bai sai yayi magana ne.
Ki haƙuri.
Ya kuma ji gari ya kuma ji gari wallahi da biyu wallahi da biyu.
Kin san ba ta ainihin gurin ne nake ta ƙoƙari na samu na tare ta da ainihin mazubin tiyo din ta ƙi.
Daushe!
Kai wannan gayan wallahi.
Kuma kai abin da zan gaya maka idan ka ƙara zuwa nan gidan, Allah ya ɗauki a kewaye.
A'a, a'a, kaka ƙara dukan shi.
To me nema?
Kai.
Daushe, kaka ƙara dukan shi.
Me nema?
Wallahi kaka ƙara dukan shi.
Ka ƙara dukan shi.
Aukan na ƙara dukansa.
Berewa wala berewa berewa.
Kai.
Eh?
Kai ka ba hankali, nan ƙofar hanci ce fa.
Wallahi ji nake.
Gidan jini ne na gaya maka.
Yaushe ba gurin nan.
Shi kenan.
Wallahi zan gaya babana abin da kuke.
Ba komai.
Wallahi wallahi ni abin nan naku kai da ɗan almajiri ya ishe ni.
Kenan ni na daina zuwa gida. Wallahi tun da aka yi na daina zuwa gida. Allah na zabga yajin aiki.
Ka gani ko?
Wallahi sai na zabga yajin aiki. Allah ya aiki. Sai an tara yan majalisun lof. Wallahi Allah ya san yadda za a yi da ni, na rantse da Allah na yi yajin aikin lof.
Ka gani.
Wallahi daga yau.
Allah kai haƙuri.
Haihata haihata, kin ga ina da ɗan zirara mai tara ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko?
Ah, da wuri kake.
Kin gani ko?
Kai haƙuri, ka ji. Kai haƙuri.
Eh?
Kai haƙuri.
Kowai da a cikin soyayya ne akan karya mutum ma a love, akan kashe mutum ma a love, amma ni ban san a kashe ni ban aure ki ba, amma daga yau Allah sai an bi kuna. Allah sai yan majalisar dokokin dokan makiya love wallahi sun zo sun yi kwamiti, sun yi mitin akan yajin aikin nan da ne, wallahi sai an bi kuna, in ba haka ba ba zan ƙara dawowa gurin ki wallahi. Lewa kwana da lau ɗinki Allah.
Dan Allah kai haƙuri.
Wace ce?
Cikin gidan nake so shiga.
Kiyo me? Gidan ku ne?
Ba na ga gidan yayata ba ne?
A to gidan yayar ki ba a furkun ba, ki koma kawai da Allah. Ko ba ki gamsu ba ne?
Gaskiya ni dai sai na shiga.
Shiga hankalinki, ki tara hankalinki, ki ɗebe hankalinki ki gaba.
To ya za a yi ka hana ni shiga ni da gidan ƴar
An gama, ba a bani umarni ba.
Kan me za ka hana ni shiga?
Na ce miki ba a bani.
Ba a ba ki umarni ba. Stop! Stop!
An gama da
Stop! Ya uniform man yana magana, you are private kina magana. Ha? Ba ta ba problem shiga ko?
Ba
To, eh. Shikenan oga.
Nan ne gidan hajiya, nan ne wallahi. Hajiya ko da kin mota dai nan ne gidan. Misali dai wallahi tallahi nan ne. Na ce miki nan ne gidan, duba dai sosai hajiya. Misali.
Dan Allah.
Ɗan almajiri kama nan.
Ba na son musu.
Kama nan.
Kai yanzu komai sai a ce ai an yi mari?
A'a wallahi da na ji ana musu sai in ji hannuna ina da ban san ma hannuna ya kai ba.
Vibration yake yi hannun kenan.
Wallahi.
Kai ba ne.
I wallahi.
Yanzu ka amari hukumar soja.
Kana da magana kenan.
A cikin. Kama ran dai.
Amma bai kamata ba a ce kai babu na gida babu na waje, kowa ka samu ya karafka mai mari.
To ya tsaya ina ja in ja da ke. Ya tsaya ina ja in ja da ke.
Ku shiga mu je, an fasa tafiyan, ba za a je anguwar ba.
Shikenan.
Kai kuma idan mun je gida ka mai hukunci.
Za ka ga hukunci. Wala za ka ga hukunci. Za ka ga hukunci irin da hukumar soja. A halin da
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya Lami.
A'a. Yau kuma a fusace a haka?
Waye ya kawo wancan kazamin mutumin da na gani a ƙofar gida?
Wanne ne wannan?
Wanda aka kashi yake aiki a can da yake wulaƙanta mutane in sun zo.
Me ya miki dan Allah?
Kawai daga na zo na sallama, mai gadi na ƙoƙarin ya buɗe min ƙofa, sai kawai zai same ni da dage tsinka mini mari na menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tunda kika faɗi wanda ya mare ki, ni na san ko waye. Ibro dan almajiri kenan, ba shi da mutunci a gidan nan.
O dama abin da kuka shi kenan, dinga mutane wulakanci? To ko zai mutane wulakanci, ni na fi ƙarfin wulakancin sa, bai san ko ni wace ce a gidan nan ba.
To a kawo shi ya ciwo mutane mutunci kamar yaya? In mutum an san zai ciwo mutane mutunci, ya za a kawo shi? Ba ma kowa kawo shi gidan na kawo shi.
A tsaya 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 ina zuwa. Na lura ma kawai ke ma kika daure mishi gindi a gidan nan kawai daga mutane wulakanci. Ke kika daure mishi gindi mana.
Da aka yi.
Gashi na zo ina magana ki da min dariya. Kin ga mahaukaciya?
To so kike na kama kuka tunda ba ni aka mara ba, ke ba aka mara ba ni ba, kuma sai in zauna in kama kuka?
Ni na faɗa.
Ke kika sa shi? Shin wai tsaya man tambaye ki. Shi da ya zo wannan kaza mutumin da ya zo gidan nan da sani mai gidan nan ya zo ko kuwa waye ya kashi ma gidan nan tukuna? Waye ummul abai sun kashi gidan nan?
Ni ce na kawo shi gidan nan. Kuma kin taɓa ganin mace ta kawo mutum gida ba tare da sanin mijinta ba?
Iye, samun wuri.
Sussuka da tarfa ruwa.
Ke kika kawo shi?
Ƙwarai kuwa.
Kenan gidan ya zama naki.
To me
Za ki yi abu ba tare da sanin yayana ba kenan.
Na ce miki yayanki ya sani, na mar bayani, ya ce ya amince ya yarda, aika shi fa muke yi fa mana wanki kuma a cikin gidan nan.
Amma za ku ɗauko mai aiki sai ku ɗauko wanda bai da hankali ƙazami? To wallahi ba zai yiwu ba, bari yayan nawa ya dawo. Ban fita gidan nan sai yayana ya dawo, sai na ji idan da sanin shi yake ma mutane wulakanci zan ci. Ke bar ban gaya miki. Ke fa aure ya kaki gidan nan.
Ƙwarai kuwa.
Ni ko yayana dan uwana ne. Yana iya sakin ki ku rabu, ni ko duk tsiya duk bala'i duk rintsi muna tare da shi. Saboda haka yanzu zan shiga gidan yayan na ai mun wulakanci?
To bari ki ji wata Kin ce ke yayanki ne dirin tsidu wahala kuna tare.
Ba zai yiwu ba.
Eh haka.
Kwarai da gaske.
To ni kuma matarsa ce, ko yau ya sake ni zan iya zama a cikin gidan nan saboda kuwa uban ƴata ne shi.
Hey.
Kin gane wannan magana?
A haye. To ai sai dai ita ki ta gada.
Duk da haka ai kamar ni na gada.
A ina?
Wallahi.
Ina ai ka na in ka namu da me shi.
Ko mutuwa Saurara, ko mutuwa ya dole a bani tumunin takaba a cikin gidan nan.
Dan yake ta gada?
Ke kuwa ana sadakan bakwai dole ki kara gaba a cikin gidan nan.
Wallahi ƙarya ne.
Gado da ƴata ni an bar tumunin sadaka.
Ƙarya ne, ba zai yi ba, ina nan ba shiga ba fita sai yayin na ya dawo ya zo ya same ni.
Zauna ki jira shi. Idan ya dawo ki
Ai ko ki ce ba. Ko ki ce ba.
In ya dawo.
Ai ba zaman gadi zan miki ba.
Ayo me zaki? Eh ina ji mana. Gaskiyar magana ni wani abin ya ishe ni haka wallahi. Ya ishe ni haka. Ko yaushe dai abin da aka ce ayi ba shi ake yi ba, haka ai zai yi kenan. Hankali na a tashe yake wallahi Allah, ba ni da kwanciyar hankali kwata kwata a cikin gidan nan wallahi Allah. Abin ya min yawa, ya dame ni haka. Ko wanda kace eh ya bata ma rai, wanda kace kai kace wasu ƙananan yara, ni na zama babba kenan dole a cikin gidan nan, ni wallahi ya ishe ni haka. Eh mana. Ha to haba dan Allah na ni gaskiya abin ya ishe ni haka. Kace wasu gidan bayi. Haba abin ya yi yau. Kai kai Ibro dan almajiri, abin naka yayi yawa wallahi, is too much wallahi Allah. Kai ba ka da babba ba ka da yaro, kowa sai ka mara.
Hannun ne.
To ba yanke hannun a jefar da shi? Wannan hannun naka wallahi ba shi da mutunci. Haba. Yanzu ni da ma so kake ka sauke mun shi? Kana ina? Magana nake maka.
Yes sir.
Ka sa mun shi tsallan kwado daga nan har mangariba.
An gama.
Kai din ka tsallan kwado.
An gama. An gama. An gama rake kai. Eh, ba ta a gaban.
Dan Allah ka haƙuri.
A kai ina? Ai ba haƙuri. Ba haƙuri. Ba haƙuri. Umar Naja.
Ina da karaya a jikina.
A daidai ina.
Akwai tsohuwar karaya ko ina ma. Duk gaba gaba na tsohuwar karaya ce.
Da gabobinka? A kare suke? Eh, ina. Ai babu ragwanta. Kai. Dole ne ban maci ɗaka ko kuma ta tsalle a kanka daga nan har zuwa magariba kamar yadda Hajiya ta ba da umarni dan ba raga.
A dai haƙuri, duk gaba gaba na tsohuwar karaya.
Ibro, a yi tsallen kwaɗo.
Ya haƙuri.
Kishiya ce ko 'yar uwa, ni 'yar uwa ce gare ku ba kishiya ba.
Wanda ya shirya shirin Mahmud Mukhtar Tantiri, shirin Kishiya ko 'Yar Uwa kashi na biyu.
Uwar gida sarautar gida, ni ce ta fari ni ce gaba. Kowa shigo gidan mu ne ya tarar ni ta biyan ki ba ƙarshe ƙurya ba.
Kyawun tafiya dawowa dawowa, idan ka ji buɗa to tabbas zaka ga hagu. Kada dai zancen yayi yawa, bari in kai ku gindin maganin. Wannan magani ba bako ba ne ga masu iyali, kai har ma da mazauna shago shago. Sunan wannan shiri Kishiya ko 'Yar Uwa kashi na biyu. A wannan karan Alhaji Muttaka ya haɗu da tafasar ƙwaƙwalwa da hargitsi da ƙaƙanikayi sakamakon mahaifiyarsa da ta bashi dama akan ya ƙaro aure.
Na baka umarni ka aure ta, to yanzu zan kuma baka umarni ka sake ta.
Da kika ci sa'a ma in gwaggwabe miki bakin ki. Musamman makanta da zafin rai. Tun da na haɗu da larurar nan, billahi lazi ba zan bari ana cin kasuwa ba.
Hajiya Hadiza ta makance, ita kuwa Hajiya Zulai ta hauka. Lafiyayyar cikin su ita ce Rahama, tana ta ɗawainiya da su kamar kayan wanki. Su kuwa sun ce sam ba su san haka ba, ai yanzu suka fara kishi, domin kuwa ba 'yar uwa ba ce.
Kishiya ce.
Yanzu mahaifiyar mijinki ba mahaifiyarki ba ce?
Ta gaji dole ne dan tana mahaifiyar mijinta shine me.
Wai ke da muke da
Kishi.
Don haka suka ƙara ɗamarar yaƙi da ita. To ashe ba girin girin ba ta yi mai da rabon za a ƙaro musu jangon jangon. Hajiya Maryam sabuwar matar Alhaji ya auro ta domin ta taimaka wa nakasassun matansa. Ashe ungulu ce da kan zabo. Gidan ya kama da wuta, rugun tsimi ya wuce tunanin masu kallo. Kishiya ko ƴar kashi na biyu.
Zaman kishiya ko kwa ‘yar uwa, yanzu za a fara karambata. Tunda mai guri yayi dawowa, yanzu ba batun mai tabarma. Kishiya na ɗauke ta ‘yar uwa, a'a ne guri na ba dama. Duk da dai ido na baya gani, ko da baki zan yi zaman fama. Ban sakin jiki na ɗauɗa mara, yanzu za a fara. Kishiya kowa ya shigo ne ce ya tarar, dole na yi gadara. Ko ‘yar uwa mara gani idan ba jagora, wai ina dabara. Kishiya yadda din na so haka nan za a yi nan gidan gaba wata ɓamɓarma.
Shirin Kishiya ko 'Yar Uwa kashi na biyu. Ilyasu Abdulmumin ne dai ya ba da umarnin shirin. Wani sabon kamfani mai babban zuciya, kamfanin AU Mafara, sun kure a dakar su wajen ɗaukar nauyin wannan shiri domin gamsar da ku.
Ɗan kaza har ya isa ya ƙwan kaza dariya, ya manta daga cikin kaza suka fito ne.
Dan maciji da macijiya duk in suka girma suka riƙa sara za su.
Ni ta nake yin muzuru in tarko ya kama shi sun dai.
Dara ba sa'an mage ba ne. Kuma idan ya tashi yin wasan shi bai sai zo gaban ta, wallahi tallahi yayi wasu.
Takun takama sai zaki idan kura ta isa ta fito sai.
Ke wannan ba shi ta ba. Wallahi zan miki rashin mutunci a cikin gidan nan.
Kishiya ko 'Yar Uwa kashi na biyu yana nan tafi.
Dama a dandamalin zaɓi hakika tubali biyu ne. Na farko, mutane masu tsoron Allah. Na biyu, juyin baya haramun da butulcewa Allah makaɗaici. Sun yi zaɓi da gabatarwa al'umma nufin SI Movies ke cewa da ku Bayan Duhu.
Abin da muke bauta ma ba daidai ba ne.
Saboda kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
A siyi shirin Bayan Duhu don ai kallon wannan rayuwar da ya mace take garari har babu kafafun tsayuwa a jikinta, ta yi hasarar Bayan Duhu.
Ta yaya kasancewan Ubangijin da kake bauta ma in ka mishi addu'a zai tada yarinyar nan?
Ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha
Wangal wangal.
Bayan Duhu, Bayan Duhu. Ta yaya me ke cikin sirrin? Ta siyar ne ko kwajijiyar rayuwa ta yi juyi kum har da fasa goshi ko ƙeya? Akwai kallo kenan. Bayan Duhu, Bayan Duhu.
Maza yarda da ni, maza yarda da ni, maza yarda da ni, masoyina ka yarda da ni.
Daina kuka na Imam Hussein na da gidan tsinke nake ta nema, ya zan yi a san ki har na ratse. Tambura na ƙauna na doka ta so ido kar ki rantse. Mace na ji na gani ke na yi nuni a sansani, dube nake ƙara kwarjini annurin zuci ki gani yadda duka kikar suke rayuwarki Allah haka nan ya so gani ba kafa a gare ki na gani ra'ayina ba zai gushe ba.
Bayan Duhu, Bayan Duhu. Sai kallo ya ja ku kun kalli wata irin soyayya cikin wannan shiri. An biyo su, wasu na son kauda nasu. Wawar saurin shiga, ashe sun narke cikin lakar soyayya. Yi suke irin ta faɗa da yabawa, shiryawa Hayatu Diniya.
Ina so ka kawo min ita ko ƴar wace ce a cikin garin nan. Amma ka sani kar ka yadda ka kawo min ƴar talaka ko ƴar wani matsiyaci.
Bayan Duhu, Bayan Duhu. Shahararren darakta shine da irin wannan haɗi da ba da bincike. Imrana S.I. Ashir shine gwanin daman ba da umarnin shirinku na kalla Bayan Duhu. Double BY Productions ke gabatar da shirin Da Na Sani. Da Na
Zainab ɗin da ka sani a yanzu To ba ita bace a da. Zainab ɗin yanzu daban take da ta da. Zainab ɗin yanzu ta fi ƙarfin ka, sannan ta wuce ajin.
Cikin kukan tsananin wahala irin taso, wace ce ta yi guzurin haɗa rashin aminci?
Ka ci amana ta, mutumin banza mutum.
Da na sani, da na sani.
Ka yaudare ka ci amana, ka sanya idaniya na kuka. Sanadin soyayya ka sa ni jimami, kai ka ci amana. Yaudara kan so ba riba, duk wanda aka yi wa za ya yi kuka. Ta yarda da shi kuma ya ci amanar ta, ƙarshe ya guje ta.
Da na sani, da na sani, da na sani. 'Yan kallo, ku hanzarta da azama shiryawa Abba Abubakar Babayo, ba da umarni Mu'azzam Idi Yari.
Ni kai na baiwa amanar kaina, zato na a soyayya za ka yi min rana. Yau ka sa zuciya ta na ƙuna, na zaci so zan amfana, sai ka bar ni da kuka, kai ka ci amana.
An ce da shirin Da Na Sani ƙeya ce, ita fa ta ce sai ta aure shi. Ku tambaya, an yi auren ko kuwa?
Tsuntsun da ya ja ruwa fa shi ruwa kan daka. Aure da Alhaji Musa ba fashi. Idan ka ga an fasa wannan auren, to sai dai idan ni na faɗi na mutu ko kuma shi in ya faɗi ya mutu. Kana ji na ko?
To dakata ki ji. Zan yi tunda ba zaman lafiya kike so ba mu zuwa.
To mu zuba din mana, sai me? Mu zuba din.
Da na sani, da na sani, da na sani,
Da na sani iya ce a rayuwa ana ta kwatance, mai yan fitsari kan bugu cutar sa ba ta da magani.
Da na sani ke ya ce a rayuwa ana ta kwatance, mai yan fitsari kan fako cutar sa ba ta
Wace ce ta yi guzurin haɗa rashin aminci? So ake yi ku yi kallon zarra cikin iyali ɗaya, amma fa in har ta buga an yi kwaɗan rayuwa.
Mai hankali ke kai da komawa a harkar duniya. Na lashe kanwa ni a zato zan sha miya. Kullum batuna yau ne babu batun jiya. Kai tubalin toka na ɗauka na yi gini.
Da na sani, da na sani, da na sani, da na sani.
Ni ne zan aure ki, Allah ya sauƙi wallahi. Ni da aure talla, aure talla, Allah ya sauƙi.
Ni ne wanda ya dace a ce kin aura, saboda wallahi wanda kike so ki aura wallahi mahaifina ne, Zainab.
Da na sani, da na.